رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل حين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Lalle godiya tana ga Allah, muna gode masa, muna neman gafararsa da taimakonsa, kuma muna neman tsarin Allah daga sharrace-sharracen kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Lalle wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, kuma wanda Allah ya batar ba mai shiryar da shi. Mun shaida babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai Allah maɗaukakin sarki. Kuma mun shaida cewa annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Hakika mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, kuma mafi kyawun shari'a ita ce shari'ar annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma mafi sharri da munin al'amari shine ƙagaggen abu a cikin addini, kuma dukkanin ƙagaggen abu a cikin addini shi ake kira bid'a, kuma dukkanin bid'a ɓata ce. Bayan haka, yan uwa musulmi maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai tarin albarka, insha Allahu ta'ala, tashar Wisal Hausa TV, kuma a cikin wannan makaranta tamu, makarantar Ramadan, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan ba manta ba, a darasinmu na baya mun yi ta ƙoƙari domin fahimtar da kanmu game da wasu siffofi ne ya kamata mai azumi ya siffanti da su. Siffofi na kusantar Alƙur'ani, tsayuwar dare, tuntuntuni game da Alƙur'ani, haƙuri da jama'a, da dukkanin wata siffa ta alasan barka, siffar da duk ka sani ta albarka ce, to babu shakka kowane lokaci ana buƙatar mumini ya siffantu da ita, amma dai ina ma kuma musamman a cikin watan Ramadan. Don haka yana da kyau 'yan uwa musulmi mu ji tsoron Allah a irin wannan wata, da wata ne wadda dukkanin musulmi ya kamata ya siffantu da duk wata siffa ta alkhairi tare da shi. Wata ne da duk musulmi ya kamata ya zage dantse, in ji Bahaushe, ya ɗage kafar wando domin yaƙar shaiɗan da shaiɗanci, domin yaƙar son zuciya da fitinar zuciya da kuma fitintunu na rayuwa. Ya dawo ya fuskanci Ubangijinsa, ya dawo ya fuskanci neman aljannarsa, don wata dama ce wadda Balarabe yake sukan kira da suna fursatul umr, ma'ana wata dama ce kwalli ɗaya a rayuwa. Wallahi ba ka da garantin cewa Allah zai kai ka Ramadanin baɗi ko ba zai kai ka ba. Ashe kenan wajibi ne ga kowane musulmi ya iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya siffantu da duk wata siffa ta alasan barka a cikin wannan wata mai tarin albarka. Yau matashiyarmu za mu yi matashiya ne a kan wata magana mai girma. Maganan nan ita ce, wai menene gaskiyar azumi ne ne? Ka ce, a Allah gafarta malam, duk abin da ake a baya ba a yi magana ka ba a yi ba. Yau shine darasinmu na yau in Allah ya so, cikin yardar Allah, cewa wai shin menene ne azumin? Rashin ci, rashin sha, rashin kusantar iyali daga fitowar alfijir na biyu zuwa lokacin da rana ta faɗi, ko mu ce rana ta ɓata a garinku, shin shine kawai azumi? Ko ku a'a akwai wasu abubuwa da suke rataye da wannan rashin ci, rashin sha, rashin kusantar iyali, su suka haɗu suka yi azumi? In ka yi haƙuri, na yi haƙuri, kin yi haƙuri, insha Allahu darasinmu na yau shine abin da zai mana tsokaci a kai, cewa menene abubuwan nan ne, waɗannan abubuwa ne azumin ne, menene azumin, menene azumin, azumi na gaskiya ba ɗan jabu ba, menene azumi? To kafin mu shiga kai tsaye cikin wannan darasi, ina so in mana wata 'yar nasiha da kuma wata 'yar matashiya game da wannan matsalar. Matashiyar ita ce, mu sani cewa azumi sirri ne tsakanin bawa da Ubangijinsa.
Sirri ne wanda kuma ba wani mahaluki da ya isa ya ratsa wannan sirrin, shi ma ya san wannan sirrin. Sirri ne kadai tsakanin bawa da ubangijinsa. In na ga dama, kika ga dama, ko ya ga dama, ya shiga bandaki zai wanka, sai ya sha ruwansa ya tatil, ya ɓuya ya sai biskit, ya sai wani abu da za a iya ɓuya a ciye ciye tatil, kuma a zo shan ruwa ya riga kowa zuwa wajen karɓar abinci. Ashe kenan duk mutumin da ya haƙura da ci, ya haƙura da sha, ya haƙura da sha'awa, ya haƙura da duk abubuwan da za mu zo mu ji su a yau na menene gaskiyar azumi, to za ka ga cewa wannan bawa babu shakka wannan azumi nasa sirri ne tsakaninsa da ubangijinsa. Bawa yana haƙura da sha'awarsa, bawa ya haƙura da sha'awarsa ta auratayya, ya haƙura da ci, ya haƙura da sha a duk cikin wuninnika na wannan wata mai tarin albarka, ba don komai ba sai dan ɗa'a gawa, ɗa'a ga Allah maɗaukakin sarki. Bayan ɗa'a fa, bayan dan ɗa'a ga Allah kuma har ila yau da kuma mai kwaɗayin gafara da kwaɗayin lada a wajen Allah maɗaukakin sarki, da kuma mai da kuma tsoron azabar Allah maɗaukakin sarki. Masu sauraron mu, mu duba cikin faɗin Allah maɗaukakin sarki a hadisin kudusi, ma'ana ruwayar da manzo Allah sallallahu alaihi shi ma yakan yi zuwa ga ubangijinsa. Hadisin da mun taɓa karanta shi a baya, amma dama mun ba manta muka alkawarin za mu dawo fa gabarsa inda kuma za a karanta shi a nitse, ba kawai aro shi aka yi aka raba shi ya zama ala koran magana ba. Akwai muhallinsa zai zo. Wannan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi ita ce manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah Ubangiji ya gaya masa cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi, wa ana ajzi bihi. Allah madaukakin sarki ya ce azumi kan nawa ne kuma ni ne nan zan ba da ladansa, ni ne zan ba da sakamakonsa. Sai Allah ya ci gaba da cewa bawa ya da'a sha'watahu, bawa ya bar sha'awarsa, wa aklahu wa shurbahu, ya bar cinsa, ya bar shansa, duk wannan yayi min ajili, saboda ni ubangijinsa. Kaga wannan hadisi, wannan magana ai da tana da daɗi. Shi zai nuna maka ƙaunar da ke tsakanin Allah da bayinsa, ƙaunar ba ƙaramar ƙauna ba ce, soyayyar ba ƙaramar soyayya ba ce. Da haka duk lokacin da bawa ya haƙura da ci, ya haƙura da sha, ya haƙura da kusantar iyalinsa a cikin wuninnukan nan na Ramadana, bayan kuwa zai iya ɓuya ya ci, zai iya ɓuya ya kusanci iyalinsa, zai iya duk waɗannan abubuwan, kuma ba wanda zai gan shi, ballantana a je a ba da labari a gidan rediyo, ballantana a ce a gafarta malam ya yi kaza, ballantana a ce azumin malam ya karye, a'a ballantana a zo ana malam ka ci abinci, a'a duk ba wanda zai gan shi. Ashe yana yi ne ana sa rai bawa zai yi wa haƙurin nan ne khawfan lillahi ta'ala, kadai dan tsoron Allah maɗaukakin sarki. Bayan tsoro fa da kuma dan ƙaunar Ubangijinsa wanda yake ƙauna ya fi son su sama da kowa, kamar yadda Allah da kansa ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillahi. Masu imani suna tsananin ƙaunar Ubangiji sama da ƙaunar kowa a rayuwarsu. Ma'ana Allah maɗaukakin sarki ya fi soyuwa a zuciyarsu, sun fi ƙaunar Allah sama da duk abin da kake tunani da abin da baka tunani. Kaga a nan wata riba ce muka samu ita ma da babu laifi mu ɗan bawa masu kallo da sauraron mu wani alakoro a wannan babin. Alakoron nan shine, wallahi sau da yawa mu a ƙasar Hausa da malamanmu da almajiranmu da irinmu ƙasƙantattun ɗaliban ilimi, za ka ga cewa sau da yawa abin da muka fi gaya wa mutane shine ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Har an wayi gari al'ummarmu da yawanmu ba mu san me ake nufi da son Allah da ƙaunar Allah ba. Har ma ya zama bakon abu. Kai wa mutane maganar ku so Ubangijinku, ku ƙaunace shi, sai ya riƙa buɗe baki, me ya soyayya kuma? Shi abin da ya sani tsakaninsa da Allah kawai tsoro. Babu shakka wannan kuskuren fahimta ne game da Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa ya zo a wani hadisi, ko da yake malamai suna da maganganu da yawa akan hadisin game da ingancinsa, cewa wani balarabe zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, ya ma'aikin Allah, wane ne ne zai mana hisabi ranar tashin alkiyama? Ya Rasulullahi, wane ne zai mana hisabi ranar tashin alkiyama?
Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya wannan mutumin kauye, ya ce Allah ne zai mana hisabi. Allah da kansa zai mana hisabi? Ya ce Allah da kansa zai mana hisabi. Ya ce to ko in Allah ne zai mana hisabi ba zai kona mu ba. Ma'ana in Allah ne zai mana hisabi, wallahi alhamdulillah, na gode wa Allah. Me yasa ka faɗa? Ka ce Allah mai karamci, Allah mai tausayi, Allah mai ƙaunar mu, alwadud, mai ƙauna, the loving God, mai soyayya. Ya ce ai in dai Allah ne to ni na gode wa Allah, ni alhamdulillah. Da Allah ka diba mutanen da suka fahimci wane ne Allah. To don haka yana da kyau jama'ar musulmi, waccar mummunar fahimtar da muka yi wa Allah, mummunan zato da muke wa Allah, ya kamata mu canja shi. Wata ruwayar da ta zo, shi ma wani bakawai da ya zai samu manzo Allah sallallahu alaihi ya tambaye shi, ya ce ya Rasulullahi, man yuhasibul khalqa yawm al-qiyama? Ya ma'aikin Allah, wai wane ne zai wa bayi hisabi ne ran tashin alkiyama? Qala Allahu azza wa jal, sai ya ce Allah madaukakin sarki shine da kansa zai wa bayinsa hisabi. Qala, sai ya ce aflahtu wa rabbul ka'aba. Ya ce to na rantse da ubangijin Ka'aba, na rantse da Allah, ni kan na tsira, ni kan na sha, ba ni da matsala, in ji wannan bawan Allah. Me yasa? Ya ce idan ya turku haqqahu. Ya ce dan in dai Allah ne, Allah zai iya haƙura da haƙƙinsa, Allah zai iya barin haƙƙinsa. Don Allah jama'ar musulmi masu kalma da sauraron mu, ka jibo wani irin abin sha'awa game da wanda suka fahimci wane ne Allah. Hakanan yi aka rawaito cewa al-Imam Thauri, in ba na manta ba, yana faɗa, yakan ce, ya ce shi da a ce Allah ne zai masa hisabi ko kuma a ce mahaifinsa ne zai masa hisabi, ya ce wallahi zai zaɓi ƙwala Allah ya masa hisabi. Kaji wanda suka san Allah kyakkyawan sani. Me yasa aka ramu kalla? Ya ce ai laifin da nake yi wa Allah, in babana ne wa da yanzu ya kashe ni, da sai ya sassara ni, ya yi kwatsa-kwatsa da ni, ya kashe ni. Amma ina wa Allah kuma in kwana lafiya. Ina yi wa Allah irin wannan laifi kuma in kwana lafiya cikin jin daɗi, kuma babu wata matsala. Allah Ubangiji yana yi min mai, yana yi min afuwa. Allahu akbar, la ilaha illallah. Jama'a, wannan shine Ubangijinmu wanda muka je mu ne mummunan zato. Kullum abinda muke tarbiyyantar mutane, abinda ake tarbiyyantar mu shine Allah nan abin tsoro ne, Allah nan mai wuta ne, Allah nan mai azaba ne, Allah nan kaza, Allah nan kaza. Shi yasa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata magana mai daɗi game da wani jariri. A gurguje, saboda ba shine muhallin shahidin mu ba, ala kore ne, bai kamata ya cinye lokacin ba. Mas'ala ta faru, mace ce ta zo, an kawo kora a yaƙi, jaririn ta ya faɗi, ta zo ta gan shi, ta ɗauke shi, tana kuka, tana rungume shi a ƙirjinta don daɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya tambayi sahabbai, ya ce don Allah kuna ganin yanzu wannan mace za ta iya ɗaukar jaririn nan ta jefa shi a wuta? Za ta iya jefa shi a wuta wannan jariri? Sahabbai suka ce ina, ƙaunar ta wuce haka, soyayyar ta wuce haka. Buɗar bakin manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce musu, ya ce to wallahi ƙauna da soyayyar da ke tsakanin Allah da bayinsa wallahi ta fi ƙauna da soyayyar da ke tsakanin mahaifiya da ɗanta. Allahu akbar, Allahu akbar. To jama'a, ina muka bar wannan ubangijin muka je muna kama wasu bayin ƙasa waɗanda la yusmin wa la yughni min ju'in. Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah ta'ala ya yafe mana. Don haka yan uwa musulmi, yana da kyau mu ji tsoron Allah, mu kusanci Allah a wannan wata ta hanyar yi masa abin da ya umarce mu da shi. Soyayyar da ke tsakaninmu da Ubangijinmu ita ta sa Allah ya wajabta mana azumin nan. Abu ne da zai kai ka aljanna. Kamar uwa ce ɗanta ba shi da lafiya, ta zo tana ƙoƙarin ɗura masa abinci kar ya mutu, tana ƙoƙarin sai ya sha ruwa, tana ƙoƙarin sai ya sha magani. Soyayya ce jama'ar musulmi ko ƙiyayya ce? Azumin nan me zai ƙara wa Allah? Wace daraja Allah zai samu da wannan azumi? Wanne matsayi Allah zai samu da wannan azumi? Duk wannan azumi da muke yi, waye da ribarsa? Jama'ar musulmi, wallahi mu ne da ribar wannan azumi, wallahi mu ne da samun wannan riba. Amma yaushe muka fara jin cewa an mana dole ne muke azumin nan?
Kuma makamancin irin waɗannan shu'uri da muke ji shi a zuciyarmu, muna roƙon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana, ya kuma albarkace mu da ainihin yi wa Allah abin da yake so, da kuma ya albarkace mu da Allah maɗaukakin sarki ya sa muna cikin waɗanda zai yanta a wannan wata. Mu ɗora a gaba, dama na shi wannan 'yan ribar kafa ce da na yi mana ala koranta, ba shine muhallin shahid ɗinmu ba. Muhallin shahid ɗinmu yau, darasinmu na yau shine wanne ne azumi na gaskiya da Allah maɗaukakin sarki umarce mu da shi. To azumi na gaskiya, al'ummar musulmi, azumin da aka umarce mu da shi, wannan azumi mai kafara na duk laifinka na duniya baki ɗaya da kai, shine azumin da bawa ya haƙura da cinsa, ya haƙura da shansa, ya haƙura da sha'awarsa a wuninnika na wannan wata baki ɗayansa. Ba iya wannan ba jama'a, bawa a wannan wata, azumi na gaskiya shine azumin da a cikinsa aka haƙura da mai ƙarya, aka haƙura da ƙazafi, aka haƙura da cin naman mutane, aka haƙura da kallon haram, aka haƙura da jin haram, aka haƙura da ɗanɗanar haram, aka haƙura da zuwa wajen haram, aka haƙura da duk wani abu da yake zai iya taɓa mutuncin wannan azumi. Aka haƙura da giba, zo a zauna, ai wance ta yi kaza, ta yi kaza, ai wane ya yi kaza, ya yi kaza. Idan ka ya zama cewa ya samu kariya a wannan wata, ɗan uwa musulmi. A nan ya kamata ne mana tsokaci. Don Allah, in ba rashin basira ba, in ba ɗaukewar hankali ba, in ba fitinar rayuwa ba, ka zo ka ga mai gida ya je ya sayo bala'i da hannunsa da kuɗinsa, ya je ya sayo guba da hannunsa da kuɗinsa, ya ɗauko ya kawo gida yana ba wa 'ya'yansa, yana shayar da su da su da iyalansa. Me nake nufi da wannan magana? Shine zuwa mu je mu sayo fima-fiman nan, wasannin kwaikwayo wanda ake bayyana tsaraici. Alƙur'ani da sunnar ma'aiki sallama sun gaya mana cewa mace diga baki ɗayanta al'aura ce. Amma ka zo ka ga namiji da matarsa suna zaune, ya sayo fim ɗin mutanen da ko dai 'yan wasan Hausa ne na birninmu na Kano, ko 'yan wasan Hausa ne na Jos, ko 'yan wasan Hausa ne na Lagos, ko 'yan wasan Hausa ne na Kaduna. Wallahi haka zai kawo ya zo ya zauna ƙuri yana tsirawa matar da ba tasa ba kallo. Matar nan ba hijabi a jikinta, matar nan ba liƙabi a jikinta, ta yi ɗinki da ƙaton wuya, ba abin da ba a gani na ƙirjinta, wal iyazu billah. Ta yi ɗinki hannun riga iya nan, ba abin da ba a gani a hannunta. Wani lokaci ma a diramar za ta kai an bi ta da gudu, tana gudu jikinta ga baki ɗaya yana rawa. Jama'ar musulmi, ina za mu saka ma wannan rayuwa? Kuma a cikin watan Ramadan musulmi ya zauna yana kallon irin waɗannan masifa. Don Allah, wannan su ne musulmi? Wannan shine musulmin da manzo Allah zai alfahari da shi? Ashe ba mu ne alqur'ani Allah ya yabe mu ya ce mana kuntum khaira ummatin, kuntum khaira ummatan ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar ba? Mafiya alkhairin mutane ku ne kuka fa al'ummar Annabi Musa, kuka fa al'ummar Annabi Yusuf, kuka fa al'ummar Annabi Nuhu, kuka fa dukkanin al'ummai, ba mu ba ne. Amma a waye gari baka kunya, baka tsoron Allah, kana kura musu kallo, kana kallon su, har ma fim ɗin da ba wance shi ba zai kalla ba. Sannan kuma akasin haka, ga matarsa na zaune, shi ma fim ɗin da ba wane ba za ta kalla ba, fim ɗin da ba wane ba za ta kalla ba. Wanan nan wataran haka za ta gan shi daga shi sai gajeren wando, wataran haka za a nuno shi yana tsaraici shi ma. Amma wallahi ɗamsil basirati, ɗaukewar basira da rashin hankali da rashin tunani, mutum sai je yana siyo waɗannan masifu yana kawowa gidansa. Allah, Allah, muna roƙonka Allah ka shiri wawayen cikinmu ya Allah. Allah ka tsare mu daga irin waɗannan masifu. Don haka azumi na gaskiya shine azumin da idan ka ya shiga cikin wannan azumi, bakinka ma ya musharaka a wannan azumi, hancinka ya musharaka a wannan azumi, hannunka ya musharaka a wannan azumi. Ba iya rashin ci ba, ba iya rashin sha ba, ba iya waɗannan ba. Jama'ar musulmi, wallahi ba shine iya azumi ba. Shi yasa a hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito, hadisi na 1903, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa man lam yad'a qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi hajatan fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk mutumin da azuminsa bai hana shi ƙarya ba, bai hana shi kallon ƙarya ba, bai hana shi yin aiki da ƙarya ba, Duk wannan mutum bai hana shi ba, azumi bai hana shi ba, to Allah ba shi da buƙata gare shi akan ya daina cin abinci da sha, ya je ya ci abinci cin abincinsa, dan azumi ba azumi yake ba, kawai yana kishirwar banza ne, yana kishirwar wofi. Allah ta'ala ya tsare mu. Shi yasa ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dattijo Jabiru dan Abdullahi, yake faɗa mana cewa idan kana yin azumi to lallai jinka shi ma ya zama ya shiga azumi. Ba za ka je inda za ka je ashar ba, ba za ka je inda za a yi maka zancen wani ba, ba za ka je ka zauna kana jin fima-fimai na ƙarya, ana ƙarya, ana cin mutuncin addini, ana izgili da alƙur'ani, ana izgili da sunnar manzo Allah sallama ba. Ba za ka je kana sauraron duk abin da yake saban Allah ba. Sannan ya ce wa basarak, haka nan ganinka, ba za ka je kana kallon matar da ba taka ba, ba za ka je kana kallon karuwan Turai ba, ba za ka je kana kallon karuwan mu ba, ba za ka je kana kallon ma'ana karuwan mu, astaghfirullah, ma'ana karuwan ƙasar Hausa ko kuma lalatattun ƙasar Hausa. Ba ina nufin ma duk masu drama karuwai ba ne. Abin da ake magana shine kuma kallon waɗanda suke masu ilimi, masu kallon fim na batsa. Dan za ga akwai fima-fimai na batsa wanda musulmi shi ma za a je a siyo a kawo gida, a zo a ɗauko masifa da ya za a wannan gida za a samu mutum mai albarka. To duka irin waɗannan sifofi jama'a, Jabir dan Abdullahi ya ce sannan harshen ka shi ma sai ya shiga azumi, anil kadhib wal muharib, daga ƙarya da duk abin da yake na haramun ne. Sannan sai ya kawo wata magana wacce ita ma ya kamata mu ɗan yi tsokaci a kanta, sai ce sannan kuma mutumin da yake azumi ya kiyayi cutar da makwabcinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah yau a ƙasar Hausa ya rayuwar mu ta koma, ya haƙƙin maƙwabtaka? Ka san hali yau, ka san inda makwabcinka ya kwana? Yau ka san yanayin waye da lafiya, waye ba lafiya a gidan makwabcinka? Sahabbai suka ce saboda tsabar tarbiyya da manzo Allah sallallahu alaihi ya ba su game da mutunta makwabci, suka ce wallahi an kai matsayin da suna zaton cewa makwabci zai ci gadon makwabcinsa in ya mutu. Saboda me? Saboda irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba da labarin girman haƙƙin makwabci. Amma a yau ne makwabci yana gaba da makwabci, makwabci ya taɓa kai makwabcinsa kotu, makwabci ya taɓa kai makwabcinsa gaban 'yan sanda. Kuma abin tausayi, abin baƙin ciki, in ka bi dalilan ba sa wuce guda biyu. Na ɗaya watakila saboda faɗan yara, yaran kuma kun zo kun ɓata ku manya, bayan minti 40 sai ka je ka samu 'ya'yan suna wasa a tsakaninsu, suna wasa su, suna raha, suna guje-gujensu. Kai kuma da ka zama sako tumaki ballo jaka, ka zo ka ɓata wa makwabcinka, ka ɓata da ubangijinka, ka ci mutuncin makwabcinka akan faɗan yara. Ina ruwanka? Ɗa na kowa ne a musulunci. A mahaifin manzan Allah sallama da mahaifiyar manzan Allah sallama ba rasuwa suka bar mana shi ba? Da ni da kai amfanuwar da muka yi da manzan Allah sallama ya kai amfanuwar da mahaifansa suka yi da shi? Bai kai ba. Ma'ana amfanuwar da muka yi da shi ta fi yawan amfanuwar da danginsa, iyayensa suka yi da shi waɗanda ba su zo sun riski annabtarsa ba. Ashe ɗa na kowa ne. Ɗakin al'ummar musulmi musamman a wannan wata, ballantana ɓangaren cutarwa ta ɓangaren kuma rashin ba da haƙƙi na kulawa. Kulawa ta wani ɓangare? Ka zo ka cika ƙoshi, makwabcinka na cikin yunwa. Ka zo bolar ka ta kai makwabcinka ya ɗiba ya ce ƙoshi, wallahi tallahi. Saboda kana zaune a GRA, Allah ya maka baiwa, kana zaune a GRA, saboda kana zaune kai mai hali ne, kana zaune cikin talakawa, ko a'a ba ruwanka da dangoginka kamar yadda muka yi bayani a darasinmu na baya. Jama'ar musulmi, wallahi duniyan nan ƙarya ce, ba gaskiya bace, ba gurin zama bace. Shi yasa wani mai waƙa yake cewa walau kanat duniya tadumu liwahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Yace ai da duniyan nan gidan gaskiya ce, da wani zai iya dawwama a cikinta, ai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bai mutu ba. To menene abin tashin hankali? Don haka in mun dawo darasin mu za mu ga cewa lallai wajibi ne a cikin watan Ramadana ya zama cewa musulmi yana cike da waƙar, yana cike da sakina, yana cike da nutsuwa, yana tafiya ta masu hankali, yana magana ta masu hankali da taka tsantsan. Ya zama cewa maganganunka na wuni ma in ba malami ba ne kai mai tafsiri, zaka je ka karantar da mutane alkhairi, zaka iya kirge maganganun da kai a wannan wuni. Me yasa? Saboda tsoron kar ka je ka yi wata magana da za ta fusatar da ubangijinka a kanka. Magana dole ce? Ba dole bace. Magabata An rawaito mana da yawa, wani sai ka kirge magana da ya a wuni guda. Me yasa? Saboda manzo Allah sallallahu ya umarce su, ya ce musu falyaqul khairan aw liyasmut. Mutum lallai in zai faɗi magana ya faɗi alkhairi, in ba alkhairi ba ne ya kame bakin sa ya shiru. Dole ne sai ka yi magana, dole ne sai na yi magana. Jabir bin Abdullahi, har yanzu muna cikin maganarsa, ya ci gaba da cewa lallai wala taj'al sawmu yawm sawmuk wa yawm fitraka saba. Kar mutum ya kuskure ya zama cewa ranar da yake azumi ta zama irin daidai ce da ranar da baya azumi. To mai amfanin azumin kenan? Baka azumi an taba ka kaya ashar, kana azumi an taba ka kaya ashar, baka azumi ka kalli fim, kana azumi ka kalli fim, baka to me azumin ka sai ka bar shi kenan. Amfanin azumi shine fa ya saman maka tsoron Allah, ya samar maka kan da garki, ya samar maka wani irin kariya ta ƙarfe, kwangiri karfen jirgi tsakaninka da jahannam. To in ya zamana azumin ka bai samar maka wannan amfanin ba, to sai ka bar shi kenan ai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana duk wanda ba zai bar ƙarya ba, ba zai bar aiki da ƙarya ba, ba zai bar irin wannan shirme shirme da bankaura ba, to a gaya masa Allah bai da buƙatar azumin sa, ya je ya ci gaba da cin abincin shi. Aka yi wa musulmi, kada dai mu manta mu shafa'a, muna tare da wannan tasha mai tarin albarka a kuma cikin wannan shiri namu mai albarka insha Allahu ta'ala, shirinmu na makarantar Ramadan a tashar mu ta Wisal Hausa TV. Allah ta'ala ya gafarta mana ya karɓa mana. Sannan yan uwa musulmi, abubuwa na ƙarshe ƙarshe da za mu rufe da su a wannan gaba tamu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-siyamu junnatun, ya ce shi azumi ai kwangir karfan jirgi ne tsakaninka da jahannama. Wannan hadisi kamar da muka faɗa a baya hadisi ne da wadda Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Sannan har ila yau ya zo a ruwayar Nisa'i, hadisin Uthman bin Abil As yake cewa da kunnensa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-sawmu junnatun minan nar, ai azumi kan da garki ne, kariya ce daga shiga jahannama. Ka junnati ahadikum min alqital, kamar yadda ɗayan ku yakan sa makari lokacin da ake yaƙi. Za ka ga cewa in kana ganin misalai na yaƙi ko 'yan sandan kwantar da tarzoma, akwai wani ƙarfe ko wani abu wadda suke riƙewa a hannu wadda in kayo jifa in suka sa ba za ka same su ba, sai dai ka samu wannan abu. Ma'ana wata kariya ce da mutum yakan riƙewa. Wannan kariya na manta sunanta da Hausa wallahi. Ma'ana kariya ce dai zaka ganta kamar wato misali wani ƙarfe ne haka da in an yo jifa zaka riƙe shi haka sai zama yana samun ka. To wannan abu shi kira aljunna. To wannan junna da muke gani, azumi yana sabin, yana tsayawa a matsayin wannan kariya da tsakaninmu da wutar jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu da shigarta. Don haka sai umarni, wajibi ne gare mu jama'ar musulmi mu riƙa ƙoƙari ba kaɗan ba wajen kiyaye bakunanmu da kiyaye idanuwanmu da kiyaye kunnuwanmu da kiyaye ƙafafuwanmu duka daga afkawa zuwa ga haramun, musamman a cikin wannan wata mai tarin albarka. Allah ta'ala gafarta mana. Sannan abu na gaba da za mu tattauna shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi da yake cewa idan ɗayan ku ya wayi gari yana azumi, hadisin da mun ɗan karanta shi a baya dama ne mana alƙawarin za mu dawo kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa idan ɗayan ku ya wayi gari yana azumi, to lallai fala yarfus wala yajhal, fa in imru'un shatamahu aw qatalahu falyaqul inni sa'im, inni sa'im. In ba ku manta ba mun dan taba hadisin nan a makarantar mu ta baya, a darasin mu na baya, amma dama na yi mana alƙawarin cewa za mu zo wata rana da za a dandale akan hadisin mu ji me ake nufi da waɗannan kalmomi. Da manzo Allah ya ce arrafas, menene arrafasu a wannan hadisin? Da manzo Allah ya kawo kama wala yajhal, me ake nufi da wala yajhal? Da manzo Allah ya kawo maganar duk waɗannan, wai me ake nufi ne a wannan hadisi? Malaman musulunci suka ce abin da ake nufi da fala yarfus a nan shine huna yani aljima'a, ma'ana idan mutum yana azumi to ba a yarda ya kusanci matarsa ba. Wasu daga malamai suka ce a'a, ba iya aljima'a ake nufi ba, har da me kuma ma'ana wa yuradu bihi aidan alkalamul fahish, duk wata magana wacce take ta rashin albarka, duk wata magana a share a share, a zage zage, musulmi ya ga musulmi dan uwansa a tafawa ne ya zage shi. Ma'ana a ƙasar Hausa an kai matsayin da zagi ma yabo ne. Kamar mun manta faɗar manzon Allah sallallahu alaihi da yake gaya mana sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufr, cewa zagin musulmi fasikanci ne. Don Allah jama'a, ina muke manta waɗannan maganganu ne?
Amma musulmi ya gamu da musulmi a gaisa da zagi, musulmi zai yabi musulmi ya zage shi, malami a aji ya zagi ɗalibi, uwa ta zagi ɗanta, uba ya zagi ɗansa, miji ya zagi matarsa. Ta Allah, ina za mu saka mu? Nisan mu da manzo Allah sallama har ya kai matsayin da za mu manta duk waɗannan abubuwa, mi baram baram da umarnin da ya ba mu. Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah ta'ala ya yafe mana. Jama'ar musulmi, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wani hadisi da ya ce wala yajhal, ai ma'anahu a wajen malamai suka ce kada mutum ya aikata kowane aiki da jahilai suke siffantuwa da shi. Ina misalin aikin jahilai? Ihu, daga murya, zagin mutane, rashin haƙuri, duk abin da ya shafi jahilci. In dai ka san wannan siffa siffa ce ta jahilai, to manzo Allah sallallahu alaihi yana gaya maka in kana azumi, in dai azumi ne na gaskiya, to kar ka siffantu da waɗannan siffofi. Sannan babu shakka idan mun fahimci darasinmu na yau, za mu gane to ashe azumi na gaskiya ba shine kawai haƙura da ci, haƙura da sha, haƙura da jima'i ba. A'a, ashe azumi na gaskiya ya wuce wannan. Azumi na gaskiya ya wuce wannan. A'a, baki yana azumi ba iya na ci ba, har na me zai faɗa. Ido yana azumi, ba zai je kallon haramun ba, kamar yadda muka ɗan ba da tsokaci a baya. Kunne yana azumi, ba zai je duk inda zai ji ana izgili da addini ba, ko duk inda zai je ya ji ana izgili da manzon Allah sallama ba, ko duk inda zai je ya ji ana izgili da masu addini ba. Ballantana ya je ya zauna inda za a yi gulma, ballantana ya je ya zauna inda za a ci naman mutane, ballantana ya je ya zauna inda za a wulaƙanta mutane, ballantana ya je ya zauna, ballantana ya je ya zauna gurare ere ere, duk kunne ba zai je ba. Kafafuwanka suna azumi ta yaya? Shine ba za su taka zuwa gurin da yake na haramun ba. Jama'ar musulmi, wallahi wannan shine azumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da shi. Wannan shine azumin da Alqur'ani ya rubuta mana shi, ya dora mana shi wajibi a kanmu, cewa duk wanda ya zo ya Allah ya raya shi zuwa watan azumi, ya tabbatar ya azumci wannan wata. Shine azumin da manzo Allah sallallahu alaihi yake gaya mana cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi, hadisin Bukhari da Muslim ko. Wannan shine azumin da ake magana. Da kan uwa musulmi, wallahi wajibi ne mu ji tsoron Allah a cikin rayuwarmu, mu ji tsoron Allah a cikin maganganunmu, mu ji tsoron Allah a cikin abin da muke kalla, mu ji tsoron Allah a cikin rayuwarmu baki ɗayanta. In ko ba haka ba, to shikenan ya zama da cewa mun saba wa Ubangijinmu, kuma lalle saba wa Allah ba ƙaramin laifi ba ne, kuma wani abu ne wadda duk mai hankali ya kamata ya yi iya ƙoƙarinsa wajen nisantar saba wa Ubangijinsa. Allah ta'ala ya gafarta mana. Da yake muna da lokaci, za mu ƙarasa mu samu wata gaba babba wacce muka yi alkawarinta a baya cewa za mu yi magana a kanta. Wacce gaba ce wannan? Shine wajabcin watan azumin Ramadana. Masu kallo sa ce, a'a, to yau sai yau muka zo maganar wajen watan Ramadana wajibi ne? Sai an gaya mana watan Ramadana wajibi ne? A'a, sai an gaya maka, ba don baka sani ba. Mas'ala ce guda biyu. Na ɗaya, yaushe Ramadana yake zama wajibi? Ka yi tunani, sai ka gani da idanka ai Ramadana yake zama wajibi a kanka. Don za mu ga a ƙasarmu ta Najeriya ai mun kasu kashi kusan uku. Akwai sai na ga da ido na in ɗau wata, wadda da Fulatanci Fulani suka kira su da suna sai milari ko. Shi bai yarda da kowa ba, duk duniya ba mai gaskiya, duk ƙasar Hausa kowa marar imani ne, kowa maƙaryaci ne, kowa marar amana ne, kowa ba adali ba ne, sai shi in ya gani da idansa shi ne ya yadda wata ya kama. In baka faɗi haka ba, aikinka ya fassara mana haka. Wani an sarkin musulmi ya fito ya ce maka an ga wata, jama'a ku ɗau azumi, sai ka ƙi ɗauka. Mai alfarma sarkin musulmi bai ce maka ni na ga wata ba in shine baka yarda da shi ba ko? Ai ba shine ya gaya maka ba. Wane ne ya gaya maka? A'a, shi mai alfarma sarkin musulmi ruwaya ya yi maka. Sarkin guri kaza mun samu labari an ga wata a guri kaza, a guri kaza, a guri kaza, a guri kaza. Da haka muna umartar al'ummar musulmi cewa lallai lallai kowa ya ɗau azumi, watan Ramadana ya kama yau ɗin nan, daren Ramadana ne daren farko.
Sai ka ce ƙarya ne, kai ba za ka ɗauka ba, kai ba ka yadda ba. Ai ba a mai sarkin musulmi kaɗai ka ƙaryata ba, a'a, duk wanda suka ce sun ga watan nan da duk waɗanda suka yadda ka ce su ba adalai ba ne, su ba masu amana ba ne, su ba masu gaskiya ba ne. Waye mai gaskiya? Kai kanka. Domin me? Ka ce sai kai ka gani, ashe kai ne adali kenan. Kai ma da in ka gani sai mu ce ƙarya kake, kai ma baka gani ba. A ya muka yadda ka gani? A'a. To ashe daga nan zaka gane cewa fassarar wannan aikin na masu irin wannan aikin, masu cewa ba za su yi azumi ba sai sun ga wata da idansu, aikin nan nasu fa ɓatacce ne. Shi yasa na ce na gaya mana masu saurare cewa mas'alar ba ta kawai a azumi wajibi, a yaushe azumi yake zama wajibi? Yana zama wajibi ne bayan kowa ya ga watansa? Ko yana zama wajibi ne bayan shugabanni, amirul mu'minina misali a Najeriya duk mun yi ittifaki cewa wane ne sarkin musulmi, zaka ce shine mai alfarma sarkin musulmi wanda yake zaune a ƙasar Sokoto. In ka yi imani da wannan, to ashe ka gane cewa amirul mu'mininan ka ya baka sanarwa cewa an ga wata. Gaba ta biyu, akwai kuma waɗanda su ba ruwansu ma da sun ga watan da idansu, kuma ba su yarda da sanarwar mai alfarma sarkin musulmi ba. Me suka yarda da shi shine kirge. Sun iya kirge, suna bin wata, kowane wata suna kirge, a suna ilimin falaki ne, a suna da ilimin menene, ma'ana da su kirge ne ya dame su, ba su gani da idansu ba, ba kuma wani ya gani musu ba. Waɗannan irin mutane su ma yan uwan ɗayan ne, aikinsu ya lalace kamar da malamai suke faɗa. To yau yanzu cikin taimakon Allah sai mu shiga mu fara bin maganganun malamai, dan ƙa'ida ce ta musulunci. Ba in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila mai farduhu ila Allah war rasul. In kuka samu saɓani akan wata mas'ala, wajen wa ake mai da ita? Alqur'ani ya gaya mana cewa mu mai da ita zuwa ga Ubangijinmu Allah subhanahu wataala, sannan kuma mu mai da ita zuwa ga Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mai da ita zuwa ga Allah, mai da ita zuwa ga Alqur'ani, mai da ita zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mai da ita zuwa ga sunna. Mu koma mu ji mai Alqur'ani ya gaya mana, sannan mai sunna ta gaya mana. Babu shakka ya tabbata cewa azumin Ramadana wajibi ne a cikin Alqur'ani, inda Allah yake faɗa mana a cikin suratul Baqara aya ta 185 yake cewa faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Duk wanda azumi ya zo ya riske shi, ɗaya, ku ji fassarar shahida da nake yi. Duk wanda ya ga azumi da idansa, biyu. Duk wanda yake raye aka ga watan Ramadana, uku. To lallai lallai falyasumhu, ya je wannan azumi. Ma'ana yanzu umarni ne kenan. Allah ya ba mu umarni, al'amru kuwa yaqtadi wujub a wajen malamin musulunci. To abin tambaya shine me ake nufi da wannan shahida da Allah ya faɗa a wannan aya? Don Allah ka taɓa tambayar malamin ka ya fassara maka me ake nufi da shahida? Shin kalmar shahida a nan tana nufin faman shahida minkum shahara, wanda ya zama shaida kiri da muzu ya ga wata yanda kake gani na yanzu, sannan ka ɗau azumi? Ya makaho zai yi da ransa? Ya mai dindimi zai yi da ransa? Ya ɗan fursuna zai yi da ransa wanda yake ɗaura a ɗakin da ba dama ya leƙo wata? Ya mara lafiya zai yi da yake kwance a gadon asibiti? Ya wanda yake cikin jirgi ran da aka ga wata, wadda ba dama daga cikin jirgin nan ya ga watan nan? Ashe lallai wannan ma'anar taka ba daidai ba ce. Wallahi shahida ba ta nufin gani kiri da muzu naka na kowa da kowa sai ya gani sannan ya ɗau azumi. Lallai akwai bankaura a wannan fassarar taka. To wace fassara ce daidai? Ko ma ka ɗauko littattafan tafsiri, tun daga tafsirin Tabari ka zo tafsirin Qurtubi, ko kuma bar waɗannan manya, dawo ka ɗau Ibnu Kathir. Ibnu Kathir da ya zo wannan magana na man shahida minkum shara falyasumhu, sai kawo ruwaya. Da yake mu a musulunci ilimin nan gadansa ake, ba a littafi yake ba, koya ake yi, zuwa ake gaban malamai a ɗauko. Shi yasa da ya zo tafsirin faman shahida minkum shara falyasumhu sai ya ce malamai ma'abota ilimi sun yi saɓani, ikhtalafa ahli ta'wil fi ma'ana shahida. Yace malamai sun yi saɓani akan me ake nufi da kalmar shahida.
Ya ce wasu daga cikinsu maganar da shi ya fi zaɓa, maganar da take rajiha, ya ce shi ne cewa wanda watan Ramadana ya kama yana zaune a garinsu ba a halin tafiya ba. Ashe maganar ba ma zancen gani da ido ake ba, ba ma zancen shaida ake ba. Me ake magana? Ana magana ne akan faman shahida minkum shahara, ma'ana wanda duk watan Ramadana shahida a nan, wanda Ramadana ya same shi baya halin tafiya, falyasumhu, to ya azumci wannan wata. Me zai tabbatar maka da tafsirin waɗannan malamai shine aqrab, shine ƙarshen ayar. Yace faman shahida minkum shahra falyasumhu, sai ya ce me? Wa man kana minkum maridan aw ala safarin. Ashe kenan falyasumhu ɗin nan, shahida minkum ɗin nan, ana magana ne akan wanda yake zaune a zaman gida ba a halin tafiya ba. Wanda yake marar lafiya da wanda yake a halin tafiya, shi kuma sai Alkur'ani ya bashi umarnin cewa bayan Ramadana ya wuce sai ya ƙirga kwanukan da suka shafe shi a halin tafiya da kuma sauran kwanuka, sai ya ramo wannan azumi. Ma'ana dai malamai suna da maganganu masu yawa akan wannan mas'ala ta faman shahida minkum shahara falyasumhu. Wasu malamai suka yi magana cewa wanda Ramadana ya same shi yana nan da rai ba matacce ba. Wasu malamai suka yi magana wanda Ramadana ya same shi yana da lafiya. Ma'ana dai dukkan waɗannan maganganu babu wanda zai maka maganar cewa sai kowa ya gani da idansa. Allah ta'ala ya fi mana, Allah ta'ala ya gafarta mana. Al'ummar musulmi, idan mun gane tafsirin wannan aya sai mu dawo hadisai, sai mu karanta cewa a darasinmu na uku, in ba na manta ba, ko na biyu, ai kun ga mun ɗan yi tsokacin wannan hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa buniyal islamu ala khamsin. Na daga cikin wannan biyar ɗin shine hadda mai azumin watan Ramadan. Da haka ba sai mun sake bin wannan hadisi ba tun da mun ɗan yi doguwar magana a baya a kansa. To amma wasu mas'aloli ne guda uku ya kamata yanzu nan kafin lokaci ya mana ya halinsa mu ɗan tattauna su koda a hankali a hankali ne. Wannan mas'aloli ne shine wai yaushe ne Ramadana yake zama wajibi a kaina? Yaushe ne Ramadana yake zama wajibi a kanka? Yaushe ne ake ɗaukar Ramadana? To shine zai dawo da mu waccar magana ta 'yan saito milari, shine zai dawo da mu waccar magana ta in sai na gani da idona ko sai kirge na ya cika. Allah ta'ala ya gafarta mana. Magana ta farko, mas'ala ta farko shine wanda azumi take zama wajibi a kansa. Sai muka fara da cewa man ra'a hilala Ramadan, duk wanda ya ga watan Ramadana, jinjirin watan Ramadana, to fa innahu wajibun alaihi an yasumahu, liqawlihi ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wa liqawlihi sallallahu alaihi wasallama sumu li ru'yatihi. Mas'ala ta farko kenan. Duk mutumin da ya ga watan Ramadana, to wajibi ne shi a kansa wannan mutumin ya ɗau azumi. Saboda wacce aya da muka karanta a baya da kuma wannan hadisi na manzo Allah sallama, hadisin Bukhari da Muslim, hadisi na 1909, da manzo Allah sallama yake cewa sumu li ru'yatihi, ya ce lalle lalle kar a ɗau azumi sai an ga wata, ku ɗau azumi da ganin wata. Da sai ka gana ka watan? A'a, bari ka ji mai malamai suka faɗa. Maluma suka ce duk mutumin da ya ga wata, to shi azumi ya ta'ayyana a kansa, ya zama wajibi a kansa, ko da ko sauran al'ummar ƙasa ba su ga watan ba kuma ba su ɗau azumi ba. Ina misali, yau misali ni Aminu sai na ga wata a garin Dutse, ko na ga wata a garin Makka. Na ga watan nan ni kaɗai ne, na je na faɗa wa mai girma hakimi, ko na faɗa wa digaci, ko na faɗa wa mai martaba sarki. Martaba sarki ya ce shi bai yadda ba, ai Aminin nan mun taɓa samun sa da matsalar kaza, ya taɓa mana ƙarya, ya taɓa kaza, da haka bai yarda da maganarsa ba. Ni ko tabbas na ga wannan wata. Kaga ni a wannan rana azumi ya zama mai, ya zama wajibi a kaina, ni zan da azumi. Amma Allah bai lazumtawa ba sauran al'ummar musulmi yin azumi da ganin wata na ba. Me yasa? Saboda amirul mu'minina bai yarda da ganina ba. Allah ta'ala ya gafarta mana. Don haka insha Allah lokaci ya mana halinsa, a darasinmu na gaba za mu tashi akan mas'ala ta biyu ta abin da ya shafi mas'alar abin da ya shafi yaushe waye zai azumi, yaushe za a yi azumi. Muna roƙon Allah, Allah ta'ala ya karɓa mana, Allah ta'ala ya ba mu ikon bautawa Allah Da ikhlasi da kyakkyawar niyya a wannan wata mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل حين.